Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, mun jima muna tattaunawa akan wannan magana ta mahanga ta ilimi, mahanga ta shari'ar musulunci, cewa maganar Malam Bahaushe ko abin da 'yan ɗariƙa suke cewa an yi duniya don manzan Allah, in an yi duniya don annabi, in an yi duniya don annabi. Wannan magana da muke ji daga bakin 'yan ɗariƙa, menene ma'auninta a shari'ar musulunci? Me ma'aunin wannan magana a shari'ar musulunci? Wannan shine abin da muke tattaunawa. Mun jima muna wannan magana, to amma a jiya ɗin nan, bayan mun tashi daga karatunmu na jiya, sai aka turo min cewa ga wannan ɗan kuka ya ɗauki wannan a matsayin topic, ya zauna yana tattaunawa, ya ce ai Ibnu Taimiyya ma ya ce in an yi duniya dan annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu na farko, ‘yan uwa musulmi, shine ita wannan magana magana ce ba ta ilimi ba, magana ce kuma ta jahilci. Saboda ƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cike maƙil da bayanin manya-manyan darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai an ɗauko magana daga bakin jahilai ba. Ga darajojin manzon Allah nan cike cikin Alƙur'ani, ga darajojin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama cikin sunna, ga darajoji da matsayi da falala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga ta nan ba za ta ƙirgu ba a cikin littafin Allah, ga su nan ba za su ƙirgu ba a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu bayanin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mun nemo wata magana wacce za mu rasa gurbinta a Ƙur'ani da hadisi, sai mun nemo maganar da babu ita a Ƙur'ani, babu ita a hadisi, sannan ne za mu iya bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa, mu lura da wani abu guda biyu. Abu na farko shine ita duniya, duniyar da suke cewa in an yi duniya don annabi, in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duniya abu ne ƙasƙantacce, abu ne marar ƙima, abu ne marar daraja. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halitta ce mai daraja, halitta ce mai girma, halitta ce mai ƙima. Duk cikin annabawan Allah babu ya shi, babu kamarsa cikin annabawan Allah, babu ya shi a cikin manzanni. Duniya ita kuma ita ce abu mafi ƙasƙanci, mafi daraja, abu mafi ƙasƙanci, mafi wulaƙantuwa a wajen Allah. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da duniya tana da daraja daidai da fuffuken sauro a wajen Allah, da arne bai kurɓi maƙwaryar ruwa a duniya ba. Da duniya tana da daraja gwargwadon fiffiken sauro, da ba arnan da zai iya kurɓar ruwa a duniya. Wato duniya abu ne wulaƙantacce mara daraja. So saboda Allah jama'a, ku gaya mun me alaƙar duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me ya haɗa su? Ta ina suka haɗu? Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, shugaban annabawa, jagoransu, mafi daraja, halitta mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi matsayi a wajen Allah. Duniya kuma halitta mafi ƙasƙanci, halitta mafi ƙasƙantuwa, mafi wulaƙantuwa, mara daraja, marar ƙima a wajen Allah.
Me alaƙarta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shine halitta mafi daraja, mafi ɗaukaka? Kai tsaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, yace ad-dunya mal'una. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace duniya tsinanniya ce, Allah ya kwashe mata albarka, ba ta da kima, ba ta da daraja a wajen Allah. Idan duniya ƙasƙantacciya ce, wulaƙantacciya ce, ba ta da daraja, ba ta da kima, menene zai fito na darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka ce an yi duniya dan annabi? Me taya za ka bayyana wa mutane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halitta mafi ƙasƙanci, mafi wulaƙantuwa, mafi rashin daraja a wajen Allah, ita ce duniya? Taya za ka nuna wa mutane darajar manzon Allah da halittar da tafi kowace ƙasƙanci da rashin ƙima a wajen Allah, ita ce duniya? Dala me alaƙar duniya da manzon Allah? Manzon Allah halitta mafi ƙima, mafi daraja, duniya kuma halitta mafi ƙasƙanci, mafi wulaƙantuwa. To anan ne zaka gane ita wannan maganar in an yi duniya dan annabi ko an yi duniya dan manzon Allah magana ce ta jahilai, kamar yadda Ibnu Taymiya ya faɗa. Zan karanta haƙiƙanin maganar Ibnu Taymiya, ku ji abin da Ibnu Taymiya ya faɗa. Amma kafin nan jama'a, barin ba ku wani misali don ku gane menene abin da 'yan ɗariƙa suke ƙunshe da shi. Misali shine hadisin Jabir ibn Abdullah cikin Bukhari da Muslim. Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, shi da mahaifinsa, ya ce ƙala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. A wannan hadisi muttafaqun alaihi cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wasu manya-manyan darajoji na manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wasu manya-manyan darajoji da matsayi da fifiko da ƙima da daraja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da manzon Allah ya faɗi guda biyar, manya-manyan darajojin manzon Allah guda biyar. Manzon Allah ya ce ni kaɗai Allah ya bawa, dukkanin annabawa Allah bai ba su ba. Duk darajar annabawa a wajen Allah, duk matsayin annabawa a wajen Allah, ba su da wannan darajar, ba su da wannan ƙimar. Ni kaɗai Annabi Muhammadu Allah ya bani sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah ya ce utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Manzo Allah ya ce an bani abubuwa guda biyar, babu wani annabi da Allah ya bashi waɗannan abubuwan in ba ni ba. Yace nusirtu birru'bi masirata shahar. Manzo Allah ya ce abu na farko, Allah ya taimake ni da jefa tsoro cikin zukatan maƙiyana. Idan na fuskance su zan yaƙe su, tsakanina da su wata ɗaya, amma Allah zai sa musu firgici da tsoro matsananci. Shine ar-ru'ub, nusirtu bir-ru'ub masirata shahar. Kaga abu na farko kenan, darajar manzon Allah ta farko, baiwa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko.
Sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah abin da na gani a Badar.
Darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko, nusirtu birru'bi masirata shahar. Ta biyu sai manzo Allah ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. Manzo Allah ya ce duk cikin annabawan Allah babu wanda Allah ya bashi dama cewa duk inda sallah ta same shi za su iya yin sallah, sannan ita ƙasar karan kanta abin alwala ne. Tahuran, ita ƙasar karan kanta abin alwala ne, abin da za ka yi tsarki ne da shi. Babu annabin da aka bashi wannan. Al'ummar manzan Allah kaɗai, Annabi Muhammadu kaɗai sallallahu alaihi wasallama aka bawa wannan. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-sala falyusalli. Manzo Allah ya ce duk inda sallah ta riske ka, duniya gaba ɗaya mu masallaci ne. Saɓanin annabawan da suka gabata, ba a yi musu wannan sauƙin ba, ba a ba su irin wannan baiwa ba, ba a yi musu irin wannan falala ba ta cewa ko ina masallaci ne, ko ina za ka iya yin sallah.
Ba haka ba yake ba a sauran shari'o'i na annabawan da suka gabata. A shari'ar manzon Allah ne kawai aka bashi wannan, sallallahu alaihi wasallama. Kaga abu na nawa kenan? Ba abu na biyu ba kenan, sai abu na uku. Sai ya ce wa uhillat liyal maghanim. Sannan an halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cin ganima. Ganima shine dukiyar arna ko mushrikai bayan an yaƙe su, an fatattake su, an yi nasara a kansu. Abinda aka ɗiba na dukiyarsu sunansa ganima. Wannan ganimar a annabawan da suka gabata duka haramun ne. In suka tara ganima, ajiye ta suke yi, sai Allah ya aiko wuta, sai wuta ta cinye wannan ganimar. Amma ba a halatta musu cin ganima ba. Maza Allah ya ce ni kuma Allah subhanahu wataala ya keɓance ni, ya yi min baiwa, ya halatta min cin ganima. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili in kuntum amantum billahi wal yawmil akhir. Ina fata muna fahimta. Allah ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cin ganima. Abu na nawa kenan? Abu na uku. Sai abu na huɗu, manzon Allah ya ce wa utitu shafa'a. Manzon Allah ya ce an bani ceto. An bawa manzon Allah ceto, ceton da ba a bawa wani annabi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sahibu shafa'atil uzma ko ash-shafa'atul kubra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai yi ceton da dukkanin annabawa za su gagara yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai tashi ranar gobe kiyama da wannan daraja, da wannan falala, da wannan matsayi na annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Utitu shafa'a. Abu na biyar, manzo Allah ya ce wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassatan. Allah yana aiko annabi zuwa ga mutanansa. Ba annabin da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, mutane da aljanu, babu shi sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowane annabi Allah yana aiko shi zuwa ga mutanensa kawai. Kowane annabi Allah na aiko shi zuwa ga mutanensa. Duk wanda baya cikin mutanensa, ko annabin yana nan, to ba wajibi ba ne ka bi shi in dai baka cikin waɗanda aka aiko musu. Kama Annabi Musa da aka aiko shi zuwa ga bani Isra'ila, in baka cikin bani Isra'ila, ko Annabi Musa yana raye ba ruwanka da shi, saboda kai ba bani Isra'ila ba ne, shi kuma Annabi Musa annabin bani Isra'ila ne. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya ce masa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tuflihun. Ina fata muna fahimta. Ana aiko annabawa a keɓance, wannan a aiko shi gari kaza, wa ila Madiyana akhahum Saliha, wa ila Samuda akhahum Huda. Haka kowane annabi ya aika shi zuwa ga mutanensa. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, afwan, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, wa ila abun nan Samuda akhahum Saliha. Kowane annabi ana aika shi zuwa ga garinsu ko mutanensa ko wata ƙabila, amma manzo Allah ne aka aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. To waɗannan darajoji da suka tabbata a hadisi, maimakon ɗan ɗariƙa ya ɗauko irin waɗannan darajojin da suka tabbata a sunnar Manzon Allah da Ƙur'ani, manya-manyan darajoji, manya-manyan matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da su a wajen Allah, maimakon su ɗauko wannan su yaɗa, su gaba ɗaya burinsu kawai su yaɗa abin da babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi, babu shi a maganar sahabbai, babu shi a maganar wani mai ilimi. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a juz'i na 11, mujalladi na 11, shafi na 97, mujalladi na 11, shafi na nawa? Shafi na 97, gashi a hannuna, Majmu' Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yake cewa inda shi wannan yaron inda yaron ya karanta shi nake so in karanta. Ibn Taymiyyah ya ce wa Muhammadun sayyidu waladi Adama. Ibn Taymiyyah ya ce Muhammadu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidu waladi Adama, shine shugaban ƴan adam baki ɗayansu, wa afdalul khalqi, shine halitta mafi falala a wajen Allah, wa akramuhum alaihi, Shi yafi kowa daraja a wajen Allah. Yace wa min huna qala man qala, daga nan ne qala man qala, masu magana suke cewa cikin wasu masu magana, inna Allaha khalaqa min ajlihi al'alam. Wasu mutane suke cewa Allah ya halicci duniya dan manzon Allah, aw annahu laula huwa lama khalaqa arshan wala kursiyan wala sama'an wala ardan wala shamsan wala qamaran. Suke cewa da ba dan manzon Allah ba, da ba a halicci al'arshi ba, ba a halicci kursi ba, ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, ba a yi rana ba, ba a yi wata ba. Sai Ibnu Taymiyya ya ce lakin laysa hadha hadisan. Ibnu Taymiyya ya ce amma wannan maganar ba a hadisi suka samo ta ba, cewa an yi duniya dan manzon Allah ba hadisi ba ne anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ba hadisi ne daga manzon Allah ba, la sahihan wala da'ifan, ba ingantacce ba, ba mai rauni ba, wato kwata kwata ba magbata da asali, kwata kwata ba hadisi ba ne kwata kwata. Sai ya ce walam yanqulhu ahadun min ahli ilmi bil hadisi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ce ba wanda ya rawaito wannan maganar a matsayin wai maganar manzon Allah ce, cewa Allah ya yi duniya dan manzon Allah, babu ita, ba a rawaito ta ba, babu ita, babu kamarta. Yace bal wala yu'rafu anis sahaba, wannan maganar ba a santa daga sahabbai ba. Sai ya ce bal huwa kalamun la yudra qailuhu, ya ce magana ce ba a san wanda ya faɗe ta ba, ya ce magana ce ba a san wanda ya faɗe ta ba. Sai ya ce wa yumkinu an yufassara bi wajhin sahihin, amma za a iya yin ƙoƙarin yi mata fassara mai kyau. Kun ji fa maganar Ibn Taymiyyah. To amma yaron da ya tashi duk wannan bayanan da Ibn Taymiyyah yayi na cewa maganar cewa an halicci duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ita a hadisi, babu ita a maganar sahabbai, babu ita a wani abu da aka ciro ko aka rubuta na ilimi, ba wanda ya taɓa faɗin ta, la sahihi wala da'ifi, hadisi ingantacce ko mai rauni, babu ita, babu alamarta, ba a taɓa rawaito ta ba, ba a taɓa jinta a bakin wani mai ilimi ba a tarihin musulunci. Wannan magana da Ibnu Taymiyyah ya sai yaron ya tsallake ta, sai ya tsallake wannan magana, sai ya tafi yana maganar cewa Ibnu Taymiyyah ya ce ita wannan magana ta cewa an halicci duniya don manzon Allah za a iya mata fassara. To babu matsala, za a iya mata fassara. Tsaya mu ji wace fassara ce za a yi mata. Kafin nan, kafin mu ji wace fassara za a yi mata, jama'a ku duba nan, ku duba nan. A laisa hunaka fadilatun wala khususiyatun fi nisbati khalqi dunya min ajli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li amrayni. Wannan maganar da ba ta da tushe, ba ta da asali, babu inda aka rawaito ta daga sahabbai ko tabi'ai ko wani malami a musulunci, ba a ma san waye taɓa faɗinta cikin jahilai ba, cewa an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan maganar kwata-kwata ba ta ƙunshi wata falala ga manzon Allah ba. Kwata-kwata wannan maganar ba ta ƙunshi bayanin wata daraja ta manzon Allah ba. Kwata-kwata wannan maganar ba ta nuna wani matsayin manzon Allah a wajen Allah ba. Ba ta nuna haka, ba ta ƙunshi haka ba. Me yasa? Na farko shine ita duniya a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce halitta mafi ƙasƙanci, halitta mafi daraja, a halitta marar daraja, halitta marar ƙima, halitta wulaƙantacciya, ƙasƙantacciyar halitta marar daraja a wajen Allah ita ce duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duniya ba ta da ƙima gwargwadon fuka-fukin sauro. Duniya ba ta da ƙima gwargwadon fuka-fukin sauro. Ba ta da ƙima, ba ta da daraja a wajen Allah ko kaɗan. Manzo Allah ya ce duniya ma tsinanniya ce, ad-duniya mal'una. Duniya tsinanniya ce a wajen Allah. Ba ta da ƙimar fuka-fukin sauro. Law sawatid duniya janaha ba'udatin lam yasqi fiha rabbu dhal kufrani. Da duniya tana da daraja gwargwadon fuka-fukin sauro a wajen Allah, da arne bai kurɓi muƙuryar ruwa a duniya ba. Ina wata muna fahimta. To idan duniya ba ta da daraja, ba ta da kima, ta ya za a bayyana darajar manzan Allah idan an ce an halicci manzan an halicci duniya saboda manzan Allah?
Wato an halicci halitta mafi ƙasƙanci, marar ƙima, tsinanniyar halitta, wacce manzon Allah ya ce tsinanniya ce, an halicce ta saboda manzon Allah. To wannan ya nuna darajar manzon Allah? Jama'a, ina so ku tsaya ku fahimci cewa magana ce ta jahilci. Ina so ku tsaya ku fahimci cewa wannan magana magana ce ta jahilci tsantsa. Idan aka ce duniya mal'unatun, tsinanniya ce, in ji manzon Allah, ba ta da daraja a wajen Allah, haƙiratun, ƙasƙantacciya ce, wulaƙantacciya, ba ta da ƙima ko ta sisin kwabo a wajen Allah. Idan haka ne, to muka ce an yi duniya don manzon Allah, wato an halicci tsinanniyar halitta marar ƙima, halitta marar daraja, an yi ta ne saboda manzon Allah. Dan girman Allah jama'a, nan mun bayyana darajar manzon Allah? A cikin wannan maganar akwai bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Halitta tsinanniya, halitta mara daraja, halittar da ba ta da kima ko kaɗan a wajen Allah, an yi ta ne saboda manzon Allah. To me muka bayyana? Mun bayyana darajar manzon Allah? Mun bayyana kimar manzon Allah a wajen Allah? In muka faɗi wannan maganar, mun bayyana darajar manzon Allah? Babu wata daraja ta manzon Allah da muka faɗa. A ƙarshe ma wannan da masu faɗan maganar sun san abin da suke faɗa, to amma jahilai ne. Jahilai ne, sun ɗauka duniyar wani abu ne mai daraja, sai a ce an yi duniya ne don manzon Allah. Da duniyar tana da ƙima, da duniyar tana da daraja a wajen Allah, to da mu ma sai mu taya ku faɗa cewa an yi duniya don manzon Allah saboda duniya tana da ƙima, tana da daraja a wajen Allah. Amma duniya wulaƙantacciya ce a wajen Allah, ba ta da ƙima, ba ta da daraja a wajen Allah ko na sisin kwabo. To in mun ce an yi ta don manzon Allah, me muka bayyana? Wulaƙantacciyar halitta, tsinanniyar halitta, mara daraja a wajen Allah, an yi ta don manzon Allah. To me kenan? Me ya bayyana na darajar manzon Allah ƙarƙashin wannan maganar? Menene ya bayyana na darajar manzon Allah ƙarƙashin wannan maganar? Babu abin da ya bayyana. Babu abin da ya bayyana. Da sun san ma ma'anar abin da suke faɗa, da zai zama kamar suka ne. Saboda ni ban ga me zai ma haɗa duniya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah, Ibn Taymiyyah ya ce afdalul khalqi. Manzon Allah, Ibn Taymiyyah ya ce manzon Allah shine halitta mafi kima, mafi daraja a wajen Allah. Shi kuma manzon Allah ya ce mana duniya ita ce halitta mafi kaskanci, mafi wulakantuwa a wajen Allah. To dan Allah, me ya haɗa halitta mafi daraja a wajen Allah da halitta mara daraja ko ta sisin kwabo a wajen Allah? Me ya haɗa manzon Allah da duniya? Ta ina suka haɗu? Me ya haɗa manzon Allah da duniya sallallahu alaihi wasallama? Ina fata muna fahimta. Shine manzon Allah yake cewa mali walid duniya. Amma jahilai wasu suna ganin ba lafazin da za a yi amfani da shi a nuna darajar manzon Allah, sai dai a ce a ta karkare a ce an yi duniya don manzon Allah. In ba ka ta karkare ka ce in an yi duniya don manzon Allah ba, in ba ka yadda da wannan ba, su gaba ɗaya duk hadisin da kai imani da shi da yake bayyana darajar manzon Allah, duk ayoyin Ƙur'anin da ka gamsu da su, kai imani da su, kake karantawa, kake yaɗawa, kake karantarwa, da suke kunshe da falalolin manzon Allah, da darajojin manzon Allah, da matsayin manzon Allah wanda ba zai kirgu ba cikin Ƙur'ani da hadisi, in dai baka yi musu, in dai baka dace da su akan waccan maganar ba, in baka yadda da waccan maganar tasu cewa an yi duniya don manzon Allah ba, to za su yaƙe ka. Duk yanda ko zaka kawo hadisan da za su bayyana darajar manzon Allah, su dai ka yadda da waccan maganar tasu. Yanzu duba hadisin Jabir ibn Abdullah: utitu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun qabli. Manzo Allah ya ce an fifita ni da abubuwa guda biyar akan annabawa da manzanni, an bani abin da ba wani annabi da aka bashi, an bani abin da ba a bawa wani annabi ba cikin annabawa. Ina fata muna fahimta. Me da me aka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nusirtu birru'ub, nusirtu birru'ub, nusirtu birru'ub. Na biyu, ju'ilat liyal ardu masjidan Wa tahura. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Abu na uku, uhillat liyal maghanim. Uhillat liyal maghanim. Abu na huɗu, utitu shafa'a. Utitu ash-shafa'a. Abu na biyar, bu'istu ila nasi amma. Bu'istu ila nasi amma. Waɗannan darajoji na manzan Allah wanda ba annabin da yake da su, duk annabawan Allah gaba ɗaya ba wanda aka ba wannan guda biyar ɗin a cura a dunkule, duka manzan Allah yana da su, ba wani annabi da yake da guda ɗaya cikin guda biyar ɗin nan. Dan Allah jama'a, wannan ya isa bayyana darajar manzan Allah ko bai isa ba? Ƙur'ani da hadisi ya isa bayanin darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyin Alƙur'ani sun isa su bayanin darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sai mun nemo maganar da ba a ma san waye faɗe ta ba, babu a Ƙur'ani, babu a hadisi. Kuma mu dage mu ce wannan maganar duk wanda bai yarda da ita ba to bai san darajar manzan Allah ba. Wannan maganar kuma tabbatar da ita shine sanin darajar manzan Allah shi kadai. Duk wanda kuma bai yarda da wannan maganar ba to bai san darajar manzan Allah ba. Jama'a, wannan abu ne mai haɗarin gaske, jahilci ne mai ban mamaki, jahilci ne mai ban mamaki. Da haka laisa hunaka fadilatun wa khususiyya fi nisbati khalqi dunya min ajli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li amrayni. Idan aka ce an yi duniya dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wata falala, babu wani matsayi da wannan magana ta nuna ga manzan Allah, saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, anna duniya haqiratun mal'una, anna duniya haqiratun wa mal'una. Wa ya ce duniya ba ta da kima, ba ta da daraja a wajen Allah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ya ce duniya tsinanniya ce, Allah ya ɗebe mata albarka, Allah ya tsine mata albarka? Wa ya faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan duniya ba ta da kima, ba ta da daraja ko na sisin kwabo a wajen Allah, ƙasƙantacciyar halitta ce, wulaƙantacciyar halitta ce mara daraja a wajen Allah, to mun ce an yi ta saboda manzan Allah, me muka bayyana na darajar manzan Allah? Me muka bayyana na darajar manzan Allah? Ƙasƙantacciyar halitta, wulaƙantacciya, tsinanniya, an yi ta saboda manzan Allah. Menene ya fito na darajar manzan Allah anan? Menene ya bayyana anan na darajar manzan Allah? Ku ba mu amsa. Ina darajar manzan Allah ta fito anan? Ina fata muna fahimta. Abu na biyu, Ibnu Taymiyya ya ce, abinda yaron yake so, yaron ya ɗauko yana karantawa, Ibnu Taymiyya ya ce wannan magana tasu ta cewa an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu iya ce musu me suke nufi? Idan suna nufin kama ayoyin da suke cewa, kama faɗin Allah ta'ala, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, cikin Aljasiya aya ta 13, da faɗin Allah subhanahu wataala, wa sakhkhara lakumul fulka litajra fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waɗannan ayoyin da Allah yake nuna cewa Allah ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi iska, ya yi ruwa, ya yi teku, ya yi rana, ya yi wata, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirrai, duka saboda mu ‘yan adam. Waɗannan ayoyin da suke faɗin haka, Ibn Taymiyyah ya ce to za mu iya cewa wannan maganar da suke cewa an yi duniya da manzon Allah, abin da suke nufi kenan. To amma inda matsalar take, wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wasakhkhara menene? Lakum. Jama'a, ku kalli lakum ɗin nan. Wannan lakum Lamiri ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko lamiri ne na ‘yan adam gaba ɗayansu? Na'am? Lamiri ne na ‘yan adam gaba ɗayansu, musulminsu da kafiransu, fasikansu da masu tsoron Allahnsu. Wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Shi yasa a cikin ayoyin da Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja lakum minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ayar tana magana ne da 'yan adam gaba ɗayansu, shi yasa aka ce ya ayyuhan nasu. Muminai da waɗanda ba muminai ba aka kira su zuwa ga imani, aka bayyana musu falalolin da Allah ya yi musu. Ku ji, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ja'ala lakumul arda firashan, shi ya sanya muku, yayi ƙasa domin ku, yayi sama domin ku, ya saukar muku da ruwan sama, ya saukar da ruwan sama don ku ƴan adam, ya fitar da tsirrai domin ku, ya ba ku iska domin ku, ya yi teku domin ku, ya yi kaza domin ku. Wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ce za ku irga ni'imomin da Allah ya yi muku, ba za ku iya irga su ba. Wannan ayar tana magana ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai, ko tana magana da ƴan adam baki ɗayansu? Tana magana da wa? Aya tana magana game da ƴan adam baki ɗayansu. To idan ana maganar falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana buƙatar abin da manzon Allah yake ɓanta da shi shi kaɗai. Shi yasa in kuna so ku koyi bayanin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku koma cikin hadisan manzon Allah. Hadisin Jabir ibn Abdullah yace u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Idan ana maganar falala, to ana buƙatar keɓancewa, ana buƙatar a nuna wani abu wanda ba wanda yake da shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka ce an yi duniya don manzon Allah, kana nufin wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ai wannan ba bai keɓanci manzon Allah ba, har arna da mushrikai ma duk sun shiga cikin wasakhara lakum. Su ma duka an yi duniya domin mushrikai kenan. Fir'auna ma zai iya cewa ni ma an yi duniya domina. Idan mun ce an yi duniya don manzon Allah, to an yi duniya don Fir'auna shi ma. To da haka idan ana maganar falala, ita falala ana so ta zama keɓantacciya ce, abin da kake da shi kai kaɗai, waninka bai da shi. Sai a ce daga cikin falalolinsa da baiwoyin da Allah ya yi masa. Shi yasa manzo Allah ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani abubuwa biyar, babu annabin da Allah ya bawa ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin, amma ni Allah ya haɗa mun su. To su ‘yan ɗariƙa ba sa ganin akwai burgewa ka koma ka ɗauko wani magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka koma ka nemo wani hadisi don bayanin falalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sa ganin akwai burgewa. Su burgewa shine ka je abin da babu Qur'ani babu hadisi, ka samo wani jahili ya faɗi magana kawai ka ɗauka ka ce wannan ita ce. Busiri ne fa ya faɗi wannan maganar. Busiri ne faɗi wannan maganar. Laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Maganar Busiri. Busiri kuma bai da alaka da ilimi, bai da alaka da karatu. Hasali ma Busiri wani fasiki ne. Wani fasiki ne wanda in ka ji rayuwarsa zaka ga abin kyama. Abin kyama, fasiki. Mutumin da saboda talauci yake cewa ya laitani kuntu abin nan min qaumin arabtuhum mimman yuhassinu dinahu bi gulami. Mutumin da yake cewa ina ma a ce ma shi dan luwaɗi ne ma bai aure ba. Busiri fa yake cewa ina ma a ce shi luwaɗi yake yi, ina ma a ce ma ba aure yayi ba, ƙananan yara yake nema yake biyan buƙatarsa. Amma yanzu ya zo ya yi aure, matar ta zo ta tara masa yara, ba shi da kuma abin da zai ci da su. Law zurtuha in zurtuha fil ami yawman anjabat wa atat bi sittati ashhurin bi gulami, aw kullu hadhihi al auladu ja'at kulluha min fi'li shaykhin laysa bil qawami. Yace matar da in naje na sadu da ita sau ɗaya da a dare ɗayan na sadu da ita kawai sai ta ɗau ciki, kuma wata 6 sai ta haifi yaro. Yace awa kullu hadhihi al-auladu ja'at kulluha, yanzu waɗannan yaran da matarsa ta tara masa, yace ja'at min fi'li abin nan shaykhin laysa bil qawami. Yace shi ba shi da ma ƙarfin mazakuta ma, ina ma ta ina ma yawa matar tasa ciki. Ya koma ma yana zargin matar tasa cewa ma tana amfani da wasu mazan ne a waje take samun cikin. Wai duka saboda talauci fa, wai ba shi da abin da zai ci da yaran, saboda bai ya rasa abin da zai ci da yaran. Yace ya laitani kuntu fi qaumin kuntu ma qaumin arabtuhum mimman yuhassinu dinahu bi gulami. Yace ina ma a ce ni ban ma ya aure ba, dan luwaɗi ne ni kawai, da yara nake amfani nake biyan bukatata, ban ma ya aure ba bare a tara mun yara a tara mun bala'i. Wannan jahilin, wannan fasiki jahili Muhammad ibn Sa'id al-Busiri shine fa ya faɗi maganar cewa an yi duniya don manzon Allah, amma yau suka taru suka ce a kare wannan maganar lallai ta zama gaskiya. Amma ina hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu bayanin darajojin manzon Allah? Ba ruwansu da su. Wai maganar wannan fasikin, wai maganar wannan fasiki Busiri, wai yau ita ce hujjar da za su taru su kare ta. Ita ce in ka yadda da ita to ka san darajar manzon Allah, in baka yadda da abin da Busiri ya faɗa ba to baka san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To kaga irin wannan wato fajirci da fasikanci abin yana da yawan gaske. Haka Ibnu Taymiyya yace wa yunkiru an yufassara bi wajhin sahihin. Wannan magana ta su ta cewa an yi duniya dan manzon Allah, in muka kyautata musu zato za mu ce suna nufin kama faɗin Allah ta'ala wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yace muka kyautata musu zato zamu ce irin waɗannan ayoyin suke nufi. To idan irin waɗannan ayoyin suke nufi, ai ba su keɓanci manzan Allah ba. Allah cewa yi wasakhara lakum, kuma Allah yana magana ne da mutane da aljanu, muminai da kafirai. Ai ce Allah ya ce mun yi sama domin ku, mun yi ƙasa domin ku, mun saukar da ruwan sama domin ku, mun fitar da tsirrai domin ku. A nan in muka ce an yi duniya don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ma'anar ta wasakhara lakum, to za kuma mu iya cewa an yi duniya don Fir'auna. To ina falala ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Falala shine abin da manzan Allah yake banta da shi, abin da yake banta ya zama na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama shi kadai, nasa ne shi kadai, baiwa ce Allah ya yi masa shi kadai, har annabawa da manzanni ba su da ita. To wannan shine daraja, shine falala, shine abin da ake yadawa ake karantar da al'umma. Kama hadisin u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, lam yu'tahunna ahadan qabli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace u'titu khamsan, an bani wasu abubuwa guda biyar, lam yu'ta hunna ahadan qabli, babu wanda aka bawa waɗannan bayoyi da Allah ya yi min da darajoji da Allah ya bani, babu wanda Allah ya bawa irinsu. To wannan shine falala. Amma wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, duk wannan ai Fir'auna ma shi ma yana ciki. Duk wannan in dai ya zama daraja ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Fir'auna ma zai ce shi ma ka bashi daraja, saboda shi ma zai ce an yi duniya domin sa. In dai da wannan ayar ne, saboda lamiri ne Allah ya kawo wanda zai ɗauki muminai da kafirai.
In ka ce an yi Annabi Muhammadu dan an yi duniya dan Annabi Muhammadu, Ibnu Taymiyya ce ba laifi. In ka ce an yi lahira dan Annabi, Ibnu Taymiyya ce ba laifi. In ka ce an yi sama da ƙasa dan Annabi Muhammadu, ya ce ba laifi.
Ibn Taymiyyah ya ce wa yufassaru wa yumkinu an yufassara bi wajhin sahih. Abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa Cewa ya za a iya fassara wannan maganar tasu. Na farko dai Ibnu Taymiyya ya ce wannan maganar ba ta da asali, ba ta da tushe daga Allah ko daga manzan Allah. To duk darajar manzan Allah da aka rasa ta Alƙur'ani, duk darajar manzan Allah wacce babu ita a hadisi, to kai kanka ka san ba daraja ba ce. Duk abin da aka ce daraja ce ta manzan Allah amma babu a Ƙur'ani, daraja ce ta manzan Allah amma babu a hadisi, kai kanka ka san wannan ba darajar manzan Allah ba ce. In dai daraja ce ta manzan Allah, ƙarya ne a rasa ta a Ƙur'ani, ƙarya ne a rasa ta a hadisan manzan Allah. To ita wannan maganar ko hadisi da'ifi ba a samu ba cewa an yi duniya dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai Ibnu Taymiyya ya ce musu, to ba mu sani ba ko suna nufin ayoyin da Allah yake magana da mutane, muminansu da kafiransu, masu tauhidi da mushrikai, mutanensu da aljanunsu. Allah yakan yi magana da mutane gaba ɗaya ya ce musu, na yi sama domin ku, na yi muku ƙasa domin ku, na saukar da ruwan sama domin ku, na yi muku rana domin ku, na yi wata domin ku, na yi kaza domin ku, na samar muku da wato ƙoramu da tekuna domin ku, na yi kogi, na samar da kifaye a ciki domin ku. Waɗannan ayoyin ake nufi? Wasakhara lakumul laila wan nahar wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wasakhara lakumul laila wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumu. Idan wannan ake nufi, to ai gaba ɗaya ana magana ne nan da mutane da aljanu da muminai da kafirai. Ana magana da mutane da aljanu da muminai da kafirai. Ta ya zai zama ita ce falalar manzan Allah? Kuna da hankali? Kun san me ma'anar falala? Abin da ake nufi da falala shine abin da yake banci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai, har annabawa ma ba sa yi masa tarayya a cikin abin. To shine ake kira falala, shine ake kira falala.
In ka ce an halicce ka, an halicce ni dan Annabi Muhammadu, ya ce ba laifi. Sai ya kawo sharaɗi guda ɗaya, sai ya ce fa iza fussira hadal kalamu. To idan an fassara wannan maganar cewa duniya da abin da yake cikin ta an yi ta dan Annabi ne, wani hauhu da wani magana makamancin wannan, bima ya dullu alaihi alkitabu was sunna, da abin da Alqur'ani da sunna suke nunawa, qubila zalika, sai a karɓa. In dai kace an yi duniya dan Annabi, sai ka kawo abin da Alqur'ani ya tabbatar, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar, Ibnu Taymiyya sai ya ce a karɓa. Ibnu Taymiyya sai ya ce
Mun karɓa. Ba shine wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu ba? Abin tambayar, in mun karɓa zai zama daraja ga manzon Allah? Shine tambayar da muke so ku amsa, 'yan ɗariƙa. Mun karɓa cewa da Allah ya ce wa mutane da aljanu, kafirai da muminai, Allah ya ce mana nayi sama domin ku. Allah yana magana da mu, muminanmu da kafiranmu, mutanenmu da aljanunmu, masu tauhidi da mushrikanmu. Allah ya ce nayi sama domin ku, nayi ƙasa domin ku, nayi wata domin ku, nayi rana domin ku, nayi dare domin ku, nayi rana domin ku. Ina wata muna fahimta. Idan wannan muka karɓe shi a matsayin falalar manzan Allah ce, saboda manzan Allah yana cikin mu, ɗan adam ne, kuma Allah yana magana ne da mutane nan da aljanu gaba ɗaya, yana bayanin falalar da ya yi musu. To idan muka ce eh, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da falalar an yi duniya domin sa, an yi wata domin sa, an yi rana domin sa, to ta ya za mu cire sauran halittu daga lakum ɗin da Allah ya faɗa, wasakhara lakum ma fi samawati? Domin falalar ba za ta tabbata falala ga manzan Allah ba sai kowa ya fita ya rage ta manzan Allah ce shi kaɗai. Ita kuma ayar cewa ta yi wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, cewa Allah yayi wasakhara lakum, cewa Allah ya wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wasakhara lakumul anhar, lakum, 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 wasakhara lakumush shamsa wal qamara da'ibaini wasakhara lakum al-laila wan nahar. Allah yana magana da muminai da kafirai da arna da musulmi da mutane da aljanu duka. Allah yana cewa yayi wata domin su, yayi rana domin su, yayi dare, yayi rana domin su, yayi ƙoramu domin su, ya saukar da ruwan sama domin su, Ya fitar da tsirrai domin su. Allazi ja'ala lakumul arda firasha, lakum, lakum, lakum. Ja'ala lakumul arda firasha, ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, was sama'a bina'a, wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, lakum. Idan waɗannan ayoyin muka karɓe su a matsayin suna nuna cewa Allah ya yi sama da ƙasa, ya yi rana da wata, ya yi safiya da dare, ya yi hantsi, ya yi teku, ya yi koguna, duka ya yi saboda mutane da aljanu. Idan muka karɓa cewa wannan ita ce falalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta ya za a gyara lamirin lakum ɗin nan ya koma laka? Wasakhara laka ash-shamsa wal qamara wasakhara laka al-fulka tajriya fil bahri bi amrihi, ko wasakhara laka ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Saboda ba zai zama falala ga manzon Allah ba sai idan abin ya zama na manzon Allah ne shi kadai. Amma Fir'auna ma za mu iya cewa Allah ya yi duniya don Fir'auna, Allah ya saukar da ruwan sama don Fir'auna. Kowane arne na duniya zai iya cewa shi ma Allah ya yi duniya domin sa, saboda Allah ya ce wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Kuma Allah yana magana ne game da kowa da kowa. To kaga wannan ba falala bace. ‘Yan ɗariƙa, idan kuna neman darajoji da falaloli na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bari mu koya muku. Bari mu koya muku ina ake samo darajoji na gaskiya, na gaske, falaloli, matsayi, darajoji masu tsada na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A ina ake samo su? Wallahi ‘yan ɗariƙa, ba a samun waɗannan a ko'ina sai daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba inda za ku samu waɗannan sai a sunnar manzan Allah. Ba inda za ku samu darajar manzan Allah sai cikin ayoyin Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. Nusirtu birru'ub masirata shahr, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tuhura, fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salah falyusalli, uhillat liya al-maghanim, utitu ash-shafa'a, kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa ana turo su zuwa ga mutanensu a keɓance, amma ni Allah ya aiko ni ga duniya gaba ɗaya. To da haka wannan shine abu na biyu, annan nasa jami'an mushtarikuna fi hadhihi al-fadila, al-mu'minu minhum wal kafir. Wannan magana da kuke yi, da musulmi da arne duka ya shiga. Kowa zai iya cewa Allah ya yi duniya domin sa kuma ya jawo wannan ayar. Arne ma zai ce an yi duniya domin sa kuma ya ce wasakhara lakum, ko huwa allazi ja'ala lakumul arda, shi ma ya karanta waɗannan ayoyin, saboda duka lakum ayoyin suka ce, kuma ayoyin suna magana ne game da banu Adam gaba ɗayansu. To ta ina za a iya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan har ta zama falala ga manzon Allah? Jahilci ne, jahilci ne. Da haka cewa an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi bayani, ya ce wannan magana da suke faɗa, ya ce lakin laisa haza hadisan, ya ce wannan magana ba hadisi ba ne anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah, la sahihan wala da'ifan, ba mai inganci ba, ba mai rauni ba. Ya ce walam yanqulhu ahadun min ahli ilmi bil hadisi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya rawaito wannan magana. Ya ce bal wala yu'rafu anis sahaba, wannan magana ce da ba a santa daga sahabbai ba. Yace bal huwa kalamun la yudra qailuhu, magana ce wacce ba a san waye faɗe ta ba, maganar banza ce, maganar shirme ta jahilci. Mu dai wanda muka sani ya faɗe ta shine Busiri. Busiri ne ya ce laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Busiri ne faɗi wannan magana ta jahilci, saboda shi Busiri a wajensa ya ɗauka duniya abu ne mai daraja.
Shi ya ɗauka duniya wani abu ne mai tsada, wani abu ne mai daraja. Amma ita duniya a wajen manzan Allah, duniya a sunnar manzan Allah, duniya a wajen Allah ƙasƙantaccen abu ne marar daraja, marar ƙima. Babu halitta wulaƙantacciya a wajen Allah irin duniya. Don ka ce an yi duniya don manzan Allah, an halicci halitta ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya, tsinanniya, an yi ta ne saboda manzan Allah. Me kai bayani na darajar manzan Allah? Jama'a, ku nake tambaya. Me kai bayani na darajar manzan Allah ka faɗi wannan? Ba abin da kai bayani, babu abin da kai bayani. Jama'a, za ku ji mu wannan karatu ne kawai naga ya kamata in gabatar da shi yanzu kafin mu haɗu da ku a garin Kumasi, insha Allah ta'ala. Za ku ji mu ɗauke da sauran abubuwan da suke tafa da mu. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.